Allah ce fata julusu, ya ce sai ka zauna tsakanin wato sujada da sujada, fata sini rijlakal yusra, ka tankwashe kafarka ta hagu fi julusika a zamanka, bainan sajdatayn tsakanin sujudu guda biyu, watan subul yumna ka kafa ta dama, wa buduna asabiha ila al-ardi, cikin ɗan yatsun ku ta daman yana ƙasa, ma'ana ka zauna akan mazauninka na gefen hagu kenan. Watar fa'u yadayka an al-ardi ala rukubataika, ka dago hannayenka daga ƙasa ka ɗora su akan cinyoyinka. Sun mata sujudu saniyata kama fa'alta awwalan, sannan kai sujada ta biyu kamar yadda na gaya maka a farko. Sun mata qumu min al-ardi kama anta mu'tamidan ala yadayka, sannan ka tashi daga ƙasa kama anta kamar yadda kake mu'tamidan kana mai dogara ala yadayka a bisa hannayenka. La tarji'u jalisan litaquma min julusin, kada ka koma ka zauna sannan ka tashi, shine jalsatul istiraha. Mu babu a mazhab Imam Malik, walakin kama zakartu laka, sai dai ka aikata yadda na ambata maka. Wa tukabbiru fi hali qiyamika, kayi kabbara kuma a halin tashin nan naka. Summa taqra'u kama qara'ata fil ula, sannan ka karanta sura Fatiha da sura kamar yadda ka karanta a raka'a ta farko, au duna zalika, ko kuma kar ta kai ta farko tsaho wanda yake haka shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa taf'alu misla zalika sawa'an, ka aikata irin yadda tun na gaya maka sawa'an daidai da daidai, gaira annaka taqanutu, sai dai kai za ka yi alqunut a wannan raka'a ta biyu ba'adar ruku'i, bayan ka dago daga ruku'u, wa in shi ita qanat ta qabala ruku'i, ko kuma in ka so ka yi alqunut ɗin nan kafin ruku'u ba'da tamamil qira'ati, bayan ka gama karatun sura. Wallahu ta'ala. Amin. Alhamdulillah.